بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يوم 3 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1441, za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, abin da ya sawwaka daga Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta 148, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Allah subhanahu wataala ya ce lokacin da waɗannan bayan Allah suka ce, ya Allah, ka yafe mana zunubanmu da kurakuranmu da laifukanmu, ka tabbatar da dugaduginmu, sai Allah subhanahu wataala ya ba su ladan duniya da kyakkyawan lada na lahira. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wataala yana son masu kyautatawa. A nan wurin Allah sifanta duniya da thawabar duniya kadai, thawabal akhira ya ce mashi wa husna thawabil akhira. Duk da a duniya ne a ka'ida ake da sakamako mai kyau da mara kyau, wato lada mai kyau da mara kyau, lada mai amfani da mara amfani. To amma abin da yasa Allah subhanahu wataala, wallahu a'lam, ya ce thawabar duniya saboda ladan duniya mai gushewa ne. To tunda ladan duniya mai gushewa ne, sai Allah subhanahu wataala ya ba su shi, amma ladan lahira saboda shi tabbataccen mai kyau ne, don a tabbatar da ladan lahira shine tabbatacce, shine mai kyau, sai Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da husnu. Kuma a nan saboda gajiyawansu, kaga a nan ba wani abu suka yi ba banda tuba da neman gafaran Allah da neman taimakon Allah. To abin da Allah yake nema kenan. Dama Allah subhanahu wataala shine mai yi, shine mai iko, shine mai tabbatar da nasara ga waɗanda ya so ya ba su nasara. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya sifanta su da masu kyautatawa, saboda itirafin su da gajiyawan, sun ci faɗi cewa ba za su iya ba, sun gajiya, sun nemi gafaran Allah daga zunubansu, sai Allah subhanahu wataala ya sifanta su da kyautatawa, ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, wanda mun sani shine kololuwan tukewan watan makamai a cikin addinin musulunci. In muka kalli watan kamar yadda muka sani dai hadisin mala'ika Jibrilu sananne a makamul imani, makamul islami, makamul imani, makamul isani, za mu samu shine matukan ƙarshe, wata makami na ƙarshe Allah subhanahu wataala ya sifanta su da shi saboda neman gafaran Allah subhanahu wataala a cikin wannan. Shi kyautatawa kuma ya ishe shi matsayi, kamar yadda muka faɗi jiya, haƙuri ya ishe shi matsayi, ha kyautatawa ya ishe shi matsayi, ya zama sifa ce da Allah subhanahu wataala yake sifanta masu, wato yake son masu shi. Ya isa mutum ya zama mai kyautata aiki, kuma shi kyautata aiki wajibi ne akan kansa. Bawa ba zai ce ai Allah subhanahu wataala zan kyautatawa wanda ya kyautata mun, ko zan kyautatawa mutum saboda wani abu da na samu daga wajensa. A'a, shi kyautatawa wajibi ne, ibada ne mai zaman kansa. Kana kyautatawa ne dan Allah. Saboda haka sawa'un mutum ya kyautata maka, sawa'un ya munata maka, sawa'un yi maka wani abu ko bai yi ba, wajibinka ne kai akan kanka kyautata. Kyautata wannan sawa'un zuwa ga ɗan adam ɗan uwanka ne, ko zuwa ga wani abu ne daga halittan Allah, mai sana'a ne a wajen sana'ansa, wajibinsa ne ya kyautata wannan sana'an nasa. Mai karatu ne a wajen karatunsa, wajibi ne ya kyautata. Shi kyautatawa akan kansa wajibi ne na Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka ce hadda kuwa zuwa ga wanda suka munanta. Shi yasa zamu ga Allah subhanahu wataala ya sifanta kyautatawa ko ga nan a suratu al-Ma'ida: fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu haddan mimma dhukiru bihi wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Kaga wannan Yahudawa ake magana da Nasara wanda suka munanta Amma sai Allah ya ce fafu anhum wasfa inna Allah yuhibbul muhsinin. Sai Allah subhanahu wataala ya umurni da kyautatawa zuwa gare su har akan wannan abubuwan da aka jera na munantawan nasu, domin kyautatawan wajibi ne na bawa tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana son wanda yake aikatawa. A nan wurin kuma akwai darasi muhimmi da ya wajaba mu kalla. In muka lura, a wajen yaƙi ne mutane suke kusuri, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su sun yi zunubi. Saboda haka ashe zunubi ba sai a cikin gajiyawan mutum a cikin furudul a'yad ɗinsa ba, har a cikin kusurin bawa a cikin furudul kifaya, watan farillan da a ƙa'ida wajibi ne akan al'umma gaba ɗaya, amma ba a sami wasu sun kyautata tsayawa da wannan farillan ba, to shi ma idan aka yi sakaci a ciki, Allah subhanahu ta'ala yana sifanta wanda suke kusuri a cikin wannan da laifi, kuma yana wajaba a kansu su nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka yi biyayya kuka yi ta'a ga waɗanda suka kafirce, za su juyar da ku, su mai da ku akan dugadugin ku, su canza su mai da ku baya, su sa ku juya ba ku koma tabewa. Allah ya kamar sun yi maganganu, wasu ka ce in tuti'ul ladina kafaru, abin da ake nufi ana nufin Abu Sufyan ne da jama'ansa wanda suka zo yaƙan musulmi a wajen yaƙin Uhud. Wasu ka ce a'a, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne wanda ya juya da wasu daga cikin sashi 1/3 daga waɗanda suka fito yaƙin Uhud, bayan an fito za a haɗu da kafirai, ya kwashe 1/3 ya juya da su suka koma Madina. Su ne Allah subhanahu wataala yake faɗa musu in tuti'ul ladina kafaru, wata yake faɗa ma ragowar mu'minai, idan kuka yi biyayya ga waɗannan kafiran, yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. A wannan duk da a zahirin su sun lafazta kalman shahada, a zahirin su musulmi ne a ka'idan shari'an duniya, amma a wajen Allah subhanahu wataala kafirai ne. Saboda haka duk da za mutum zai iya cewa Allah subhanahu wataala ya hana mu kira su kafirai, eh, ya hana ka kira su kafirai saboda kai baka san gaibu ba, kai baka san abin da yake cikin zuciyan bawa ba. Amma Allah subhanahu wataala a wajensa mutumin da ya bayyana imani ya ɓoye kafirci, kafiri ne a wajen Allah subhanahu wataala, domin hukuncin Allah subhanahu wataala daban da hukuncin ka kai da baka da sani akan abin da mutane suka ɓoye. A nan wajen biyayya da ake nufi, ana nufin biyayya cikin abin da yake saɓo ga Allah subhanahu wataala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba yana nufin kawai sada zumunci ko biyayya cikin wani lamari na duniya wanda yake bai shafi sabo ga Allah ba, kamar yadda dai Allah subhanahu wataala yake gaya mana akan iyaye wanda suka zama ba musulmai ba: wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wanan ala wanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma وصاحبهما في الدنيا معروفة واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Saboda haka ashe a biyayyan da ake nufi shine biyayya akan shirka ga Allah subhanahu wataala, biyayya akan sako ga Allah subhanahu wataala, amma ba kowane irin biyayya ko kowane irin sadawa ba, domin Allah subhanahu wataala yayi umarni da kyautatawa. Sayyidatuna Asma'u, hadisin Bukhari mun san shi, Sayyidatuna Asma'u mahaifiyanta Qatila ta kawo mata ziyara wani lokaci Madina. Manzan Allah ta tambayi Sayyidina Rasulullah tana da buƙata a wajen, tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ga mahaifiyata ta zo kuma tana da buƙata, shin in sada zumuncin ta, in taimake ta da abin take buƙata? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, barri ummaki ko sili ummaki. Saboda haka ya nuna cewa ashe sada zumuncin iyaye. Daga nan ma Allah subhanahu wataala ya saukar da ayan la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allah yuhibbul muqsitin. Saboda haka kyautatawa waɗanda suke ba musulmi ba abin da addini yake so ne. Ga can mun karanta a baya akan Yahudu da Nasara, kyautata masu a cikin rayuwar duniya da mu'amala da kyautata Mu'amalansu duka wannan umarni ne na addini yake shine a cikin abin da yake sabo ne ga Allah subhanahu wataala. Wannan kam ba Yahudu da Nasara koko ba kafirai ba, kowa da kowa ma ba za a yi ma'ala yayi a Allah subhanahu wataala. Na'am, balillahu maulakum.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Allah subhanahu wataala ya ce Allah subhanahu wataala shine majibincin lamarinku, wa huwa khairun nasirina, shine mafi alkhairin masu taimako, koko shine mai taimako a tabbataccen mai taimako subhanahu wataala. A nan a fassarar wannan ayan za mu same shi a cikin hadisin Bukhari da Muslim, a hadisin mai girma wanda lokacin bayan abin da ya faru a Uhud ya faru, Abu Sufyan ya tashi ya kira cikin al'umman musulmi, hal fikum Muhammad? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tujibuhu, ya ce kada ku amsa masa. Suka yi shiru. Yace hal fikum Ibnu Abi Quhafa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku amsa masa. Ya maimaita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku amsa masa. Yace hal fikum Ibnu al-Khattab? Sayyidina Umar kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku amsa masa. Al'ummar musulmi lokacin suna cikin jinya kamar yadda muka sani, suna cikin halin da suke ciki na jigata. Sai Abu Sufyan ya juya ya ce to ai shi kenan a zo a juya, tunda dai waɗannan da na ambata ba sa ciki, ba sa nan, sun rasu, domin inda suna da rai da sun amsa. Sayyidina Umar ya kasa haƙuri sai ya ce khibta wa khasirta, kullu alladhi dhakarta ahya'un yasma'una. Duk waɗanda ka faɗa ɗin nan suna da rai kuma suna jinka, ka taɓi, abin da kake so ba za ka same shi ba. Sai wannan abin ya fusata Abu Sufyan, sai ya kama magana yana u'lu hubal, u'lu hubal, watan gunkin Hubal ya ɗaukaka, ya ɗaukaka. Nan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku amsa masa. Suka ce ya Rasulullahi, da me za mu amsa masa? Ya ce ku ce mashi Allahu a'la wa ajal, ku ce Allah subhanahu wata'ala shine mafi ɗaukaka kuma shine mafi girma. Suka ce masa Allahu a'la wa ajal. Da ya ji fusata saboda wannan abin da suka faɗa, wannan kuma kamar yadda muka sani darasi ne na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kishin lamarin Allah subhanahu wata'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yadda da shirka da Allah subhanahu wata'ala a cikin kowane yanayi. A wannan yanayin da suke ciki, lokacin da aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi magana, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale, ba komai, kar a amsa musu. Amma da ya ji an haɗa Allah subhanahu wataala da wani, an yi shirka da Allah subhanahu wataala, to a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a amsa. Aka amsa Allahu a'la wa ajal. To a nan ne shi Abu Sufyan yake cewa su suna da gunkin Hubal, ku musulmai ba ku da Hubal, lana Hubal wala Hubal lakum. Wai su suna da Hubal, ku ko musulmai ba ku da Hubal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku amsa mai. Suka ce ya Rasulullahi, me za mu amsa masa da shi? Ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Ku ce Allah subhanahu wa ta'ala shine majibincin lamarinmu. Musulmai suna wannan yanayi na rauni, suna yanayi na a zahiri kamar yadda dai aka sani, a zahiri kamar an ci su da yaƙi, amma a haƙiƙa mun faɗi ba nasara aka yi akan musulmi ba. To amma duk da wannan yanayin da aka faɗi magana mare kyau a cikin janabin Allah subhanahu wataala, duk da wannan yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tabbatar wa mu'minai cewa har yanzu Allah majibincin lamarinsu ne, har yanzu Allah subhanahu wataala yana cikin jibintan lamarinsu. Allahu maulana, ku kuma da kuke gani a zahiri kamar kun yi nasara, la maula lakum, ba ku da majibincin lamari. Shine balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Lalle Allah subhanahu wataala shine majibincin lamarinku, ko da a zahiri kun ga kaman ba ku yi nasara ba, Allah subhanahu wataala ya tanadan maku nasara ne a bayan wannan nasaran, kuma shine mafi alkhairin masu taimako, masu ɗaukaka. Sanulki fi qulubil ladina kafaru ru'ba.
سنلقي في قلوب الذين كفروا بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. Allah subhanahu wataala ya ce za mu sanya tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta saboda shirkan da suka yi da Allah akan abin da Allah subhanahu wataala bai saukar musu da hujja akan cewan su bauta gare shi ba, amma suka haɗa wannan abin da Allah subhanahu wataala a cikin bauta. Wa ma'awahumun nar, kuma makoman su wuta ne, wa bi'sa mathwad zalimin, kaico da makoma wanda yake na azzalumai, wato makwancin su. A nan Allah subhanahu wataala ya ce sanulqi. Galiban idan Allah subhanahu wataala yana magana akan abin da yake aiki ne, to yana magana da nunin da Larabawa ke kiranta nunul azama. Wasu malamai suka ce abin da yasa ake amfani da wannan nunin ba wai saboda azaman bane kawai, ko da yake dai nunul azaman ne, a'a, saboda sifofin Allah subhanahu wata'ala da sunayensa da dama da suke da tasiri cikin wannan abin. Domin idan Allah subhanahu wataala zai kowane aiki, akwai sunayen Allah subhanahu wataala da yawa. Sunayen Allah ba wani zatinsa bane, amma akwai sunayensa da dama kadimai ne, kidam ɗin zatinsa subhanahu wata'ala, kamar yadda mawaƙi yake faɗi: ra'ad zati sifati aina zati kama zati ra'ad zati sifati. To amma waɗannan sifat ɗin da yawa suna tattara cikin samar da wannan aikin. Sifan Allah alƙadiru, sifan Allah al'alimu, sifan Allah haka, sifofinsa da dama za su taru cikin samuwan abu guda ɗaya. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala, wallahu a'lam, yake amfani da nunul jam a cikin ayyukan da suka shafi aiki. Amma abin da ya shafi magana akan zatin Allah subhanahu wata'ala, to Allah subhanahu wataala kullum yana amfani da ifrad ne. Duk abin da yake ya shafi zati, bai shafi aikin Allah subhanahu wataala cikin halittansa ba, to Allah subhanahu wataala yana amfani da ifrad. Ko da yake wani lokaci Allah subhanahu wataala a cikin ayyukan ma yana amfani da ifrad, kamar inni ja'ilun fil ardi khalifa da makamantan wannan, wallahu a'lam. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, za mu sanya tsoro, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Bukhari, riwayan Bukhari, utitu khamsan lam yutahunna ahadun min qabli, riwayan Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi. Wani riwayan kuma utitu sittan, ko riwayan shi kuma lafazin Muslim. To a ciki dai wa nusirtu birru'bi masirata shahrin. Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaki manzan Allah sallallahu alaihi ya taimake shi da sanya firgici a cikin zukatan maƙiyansa tafiyan shekara guda. Wata idan ya nufi yaƙi da kafirai, tafiyan shekara guda, nisan shekara guda suna cikin firgici. Wannan kuma wannan ya faru har da su Abu Sufyan bayan wannan nasaran al-mutukhayyala, wannan nasaran al-maz'uma da suke tunanin sun yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an bi kafirai, aka sanar da su cewa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nan yana biyo ku. Bayan har sun kai Hamra'ul Asad, sai suka arta a guje saboda nusirtu bir ru'bi ɗin nan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanya kuma wannan nusirtu bir ru'bi, ba wai abin da ake nufi shine Allah subhanahu wataala ya sanya wani firgita a zuciyar makiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko da munafukai ne masu bayyana musulunci suna ɓoye kafirci, ko da kafirai ne. Mun ga mutumin da ya zo ya ɗauki takobi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na kwance yana kishin gide a sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauki takobin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana riƙe takobin a hannunsa, amma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ne mai taimakonsa, sai mutumin ya shiga rawan ɗari, takobin ya faɗa a hannunsa saboda firgita. Mun ga yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake a watsa ƙasa a ɓarayin maƙiya, Allah subhanahu ta'ala ya rusa su dalilin tsakuwan da ya ɗiba ya watsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. To haka dai duka Allah subhanahu wataala ya ɗaukaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sanya firgici a cikin zukatan masu kinsa sallallahu alaihi wasallam. Anan sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, malamai sun yi maganganu. Wasu suka ce to za a sanya ne a lokacin yaƙin Uhud, ba a riga an sanya ba, ko a dama an riga an sanya? Malamai suka ce a'a, dama wannan tsoron firgicin an riga an sanya shi. To amma abin da zai sa yi aiki ba za a gan shi ba wannan firgicin sai dalilin shi ya taso. Shi role dalili ne yake yi sai ya bayyana. Saboda haka tunda dalilin sa bai bayyana ba, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi Allah subhanahu wataala ya ce sanulqi, watan za mu sanya, za a sanya wannan tsoron a cikin zukatansu su waɗanda suka kafirce. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi, kasancewan sun yi shirka da Allah. Shi kuma kamar yadda muka sani, addinin musulunci shine addinin fitra. Duk mutumin da ya bar addinin fitra, ya sauka daga fitra, to zai zama babu kamawa, babu tawazun tsakanin a zuciyansa da gaɓoɓinsa. Saboda haka abu kaɗan zai firgita shi. Kwatankwacin wannan, kwatankwacin mutumin da yake zaune da iyalinsa, kamar yadda malamai suke cewa, idan mutum na zaune da iyalinsa a cikin falo, wani ya ƙwanƙwasa ƙofa, a asab ɗinsa ba za su rikice ba, zai tashi cikin kwanciyar hankali ya je ya buɗe ƙofa. Saboda mene? Saboda ya san cewa yana kan gaskiya. Amma da a ce misali yana zaune da wata wadda ba halattacciyarsa ba ne, sai aka ƙwanƙwasa ƙofa, wanda baya so ya gansu ya ƙwanƙwasa, to a nan za ka ga ya rikice, ya fita daga cikin hayyacinsa, ya shiga wani yanayi, ya ruɗe saboda rashin tawazun tsakanin zuciyansa da jikinsa. To haka kuma ko mutum ne yake faɗin maganan da ba gaskiya ba, to za ka ga irin wannan rashin tawazun ɗin, rashin kamewan, rashin takamul ɗin tsakanin zuciyarsa da jikinsa, za ga yana cikin wani nau'i na rawan ɗari da makamantansu, ko rashin watan yanayin rashin tawazun da tamasu. Kamar yadda malamai suke cewa, idan mutum maganan da yake faɗi ya zama mai gaskiya ne, to baya buƙatan wahalar da abbaƙar zihniyarsa lokacin da yake buƙatan yi magana. In zai yi magana, ba sai ya wahalar da ƙwaƙwalwansa ba, domin abin da ya faɗa shekaran jiya ba zai saba da abin da ya faɗa jiya, ba zai saba da abin da ya faɗa yau da wanda zai faɗa gobe ba. Don haka zai riƙa faɗi daga sajiyansa kawai. Amma idan ya zama ba mai gaskiya ba ne, to kullum zai dinga gajiyar da ƙwaƙwalwansa, yana ƙoƙarin kada wannan maganan ya saba, dan yana ƙoƙarin ya tuna abin da ya faɗa jiya da shekaran jiya dan kar su saba da abin da yake son faɗa yau. To duka dai wannan rob ɗin na rashin imani Allah subhanahu wataala zai sa a zuciyan wanda suka haɗa Allah subhanahu wataala da waninsa. Kamar yadda muka ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fudiltu alal anbiya'i bi sittin, utitu jawami al-kalim, nusirtu bir ru'bi, uhillat li al-ghanaim wa ju'ilat li al-ardu masjidan tahuran. Haka zuwa ƙarshen hadisin. Watan dai Allah subhanahu wataala ya taimake shi, ya ɗaukake shi da saka firgici da tsoronsa a cikin zuciyan abokan gaba. Mun ga yadda ya faru a Khaibar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, mutanen suna ganin shi suka ruɗe, suka yi duka yarda fatanyunsu da garmansu na noma, suna Muhammadu al-Hamis, Muhammadu al-Hamis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul mundarin. Saboda haka ya tabbatar cewa wannan dalilin nasarar musulmi ne, a walhamdulillah. Saboda haka dai sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma'awahumun nar, kuma makomansu zai zama wuta a ranar tashin kiyama. Wa bi'sa mathwad zalimina, kaico da wannan makoma wanda yake makoma na azzalumai. Babu zaluncin da yake hada Allah subhanahu wata'ala da waninsa a cikin bauta. Walaqad sadaqakumullahu wa'ada.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحصونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون وصرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحصونهم بإذنه. Allah subhanahu wataala ya ce alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya maku ya cika. Iz tahussunahum bi iznihi, lokacin da kuke karkashe su da izinin Allah. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum, har lokacin da kuka sami fashal, kuka sami saɓani a tsakaninku cikin lamari, wa asaitum, kuka saba, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah subhanahu wataala ya nuna maku abin da kuke so. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A cikin ku akwai masu son duniya, a cikin ku akwai masu son lahira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, sai Allah subhanahu wataala ya ɗauke watan ikon ku na karkashe su da kuke yi a kansu dan ya gwada ku, dan ya maku ibtila'i. Walaqad afa ankum, amma dai duk da haka Allah subhanahu wataala ya yafe maku. Wallahu dhu fadlin alal mu'minin, Allah subhanahu wataala mai falala ne akan mu'minai. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, lalle Allah subhanahu wataala ya cika maku alƙawarinsa. Alƙawari anan shine ru'yan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi na cewa ya ga yana yanka rago sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma mun sani ru'yan annabawa gaskiya ne. Wata idan annabi yayi ru'ya to yana matsayin wahayi ne, wannan babu saɓani, ijma'i ne a cikin wannan. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya ga wannan, sai dai kawai ya danganta kuma da tawili, kuma sannan annabawa su ne mafi sanin tawilin ru'ya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan ru'yan ya fassara shi da cewa zai kashe ko za su kashe daga cikin waɗannan kafiran, watan alamar nasara ne a yakin Uhud. Sai kuma aka zo wajen yakin, ana fara yaki, wanda yake rike da tutan kafiran aka ko kashe shi, wanda yake dama shine jagoran, shine mafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. To kamar yadda muka sani muka faɗi a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa su su zauna a wajen wato maharba, su zauna a sama, kar su bar wannan wajen da suke, ko da kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa a hadisin Albara ibn Azib, hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu: la tabrahu makanakum in ra'aytumuna zaharna alaihim wala tabrahu in ra'aytumuhum zaharu alaina. Kada ku bar wannan wajen, ko da kun ga mun yi nasara a kansu, muna karkashe su, mun ci nasara a kansu, ku tsaya a wannan wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da ku. Haka kuma ko da kun ga su suna cin nasara akan musulmi, kada ku ce za ku kawo ma musulmi ɗauki, ku tsaya a nan inda kuke, ku ci gaba da gadin baya, saboda kada a sami wasu su kewayo ta baya su amfani da wannan daman na kumbar wajen, su kewayo ta baya a hisab ya canza. Wanda kuma abin da ya faru kenan, Khalid ibn Walid lokacin yana cikin rundunar kafirai kafin musuluncin sa, ya kewayo ta baya bayan sun bar wannan wajen, yaƙi ya juya ya koma dai akan abin da ya faru da al'ummar musulmi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake gaya masu. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu iz tahussunahum bi idnihi hatta idza fashiltum, har lokacin da kuka saba. Wata an ce tahussuna shine karkashewa, amma kisa wanda yake na kare dangi. To kuna masu irin wannan kisan, kisa ya yi yawa a cikinsu, hatta idza fashiltum. To amma lokacin da waɗannan maharba suka gangaro, wata naza'atun fil amri, kuka yi saɓani. Shi dama fashal watan ɗan uwan tanazu' ne. Matukan za a sami saɓani tsakanin al'umma, to ko za a sami fashal. Kamar yadda muka gani a can dai, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin.
Kaga wala tanaza'u fatafshalu, kada ku yi jayayya a tsakaninku, kada ku yi saɓani, ku yi rikici a tsakaninku, sai fashal ya same ku. Wasu suka ce a'a, wannan ayan walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, watan wa'adin Allah subhanahu wata'ala ne da yi, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ruwaita daga Urwa ibn Az-Zubair, cewa alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala yi ne a baya, bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. To saboda haka da wannan alkawarin da Allah ya masu kenan, sai gashi kuma an zo yaƙi, ga abin da ya faru. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa ai wannan alkawarin ya cika muku. Wasu malamai ma suka ce a'a, ai wala qad sadaqakumullahu wa'adahu istahussunahum bi iznihi, ana maganan Badr ne. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum, ana maganan Uhud ne. To wallahu alam, duka dai Allah subhanahu wataala ya cika alkawarin da aka yi ma musulmi a Badru. Al'umman musulmi sun yi nasara, sun dawo da ganima. A Uhud al'umman musulmi an yi nasara akan su a farko, a ƙarshe ya juye sun yi nasara saboda sun sami thabati kuma sun ɗauki darasi daga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dukkan abubuwan da suke biyo bayan nasara sun tattara tare da su. Saboda haka kowanne ne da aka ce daidai ne, wallahu alam. Istahsunahum bi izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum. Anan wa asaitum yana nuna mana cewa kullum saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, zunubi a wajen musulmi shine dalilin rauni. Wato a ka'ida, kamar yadda muka faɗi a baya, Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunan kauniya, yana da ka'idoji na wannan duniyar. Ka'idojin wannan duniya shine duk wanda ya aiki da kyau zai samu sakamakon aikinsa a nan duniya, wanda ya kyautata aiki, ya kyautata sani, ya kyautata aiki. To amma shi mumini yana da ƙa'ida ƙari akan wannan, shine abin da ake neman sa ya kyautata aiki, ya iya ƙoƙarinsa. Idan ya yi iya ƙoƙarinsa, to sai ya haɗa da tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala da imani da Allah da biyayya ga Allah. To idan ya sami wannan, to waɗancan duk alƙawurran da Allah subhanahu wata'ala ya ma mu'minai, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa inna jundana lahumul ghalibun, da sauran duka irin waɗannan alƙawurran da Allah subhanahu wata'ala ya yi, to za su tabbata. Amma matukan musulmi zai shiga cikin saɓan Allah subhanahu wata'ala, to Allah subhanahu wataala zai bar shi da waɗanda ba musulmai ba, sai ya zama kowa gwargwadon ƙoƙarinsa. Idan musulmi ya fi iya kyautata aiki na duniya, sai a zahiri ya fi nasara. Idan wanda ba musulmi ba ya fi iya kyautata aiki na duniya, sai ya fi nasara. Amma matukan musulmi zai kyautata aiki, zai iya ƙoƙarinsa, kuma ya haɗa da imani, to alƙawarin nasaran Allah subhanahu wa ta'ala yana nan tare da shi, kuma ba zai rabu da shi ba. Wallahu alam. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. A cikin ku akwai masu son duniya, a cikin ku akwai masu son lahira. A Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yarda, yana cewa a riwayan hadisin Imam Ahmad cewa bai san cewa ma alimtu anna fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man yuridu dunya hatta nazalat hadhihi al-aya. Yace wallahi ban san cewa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai masu son duniya ba, har sai wanda lokacin da wannan ayar ta sauka naji Allah subhanahu wata'ala ya ce cikin mu da wanda suke fita yaƙi suna son duniya. A nan wajen minkum man yuridu dunya, duk da ya zo a cikin ma'aridin zargi ne, amma ba yana nufin munafukai ba ne, dan minkum Allah subhanahu wataala ya ce cikin ku akwai man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Saboda haka mu'minai ne, illa dai saboda halin da suke ciki na rauni da kuma kasancewa ba su samu wani abu a lokacin Badr ba, suna fatan Allah subhanahu wataala ya awwaza masu a wannan, sai ya zama zuciyarsu ya ta'allaka da wani abu na duniya. To Allah subhanahu wataala ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai Allah subhanahu wataala ya juyar da mawazin ɗin yaƙin dan ya gwada ku, dan ya gwada imanin ku. Shi ibtila'i a nan, Allah subhanahu wataala yana ibtila'in wanda yake so da abin da yake ki.
Wato Allah subhanahu wataala, ibtila'in Allah, jarabawan Allah, in ka ga bawa cikin jarabawa, ba alama ne na cewa wato shi Allah subhanahu wataala baya son shi ba. Kila ma alama ne na ƙarin kusanci da Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-anbiya'u ashaddukum bala'an thumma al-amthal fal amthal. Annabawa su Allah subhanahu wataala ya fi ibtila'i. Dan haka babu mamaki a kaga mutum makusancin Allah subhanahu wataala, amma Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin nau'o'in jarabawa. Bambancin mumini da wanda ba mumini ba shine shi mumini yana gane cewa jarabawa daga Allah ne sai ya yi haƙuri. Shi kuma wanda ba mumini ba yana ɗauka cewa ko wannan ya jingina zuwa ga abin da saboda shi bai imani da Allah ba, saboda haka zai jingina zuwa ga asbab wanda suke na zahiri wanda yake iya riska, ko ya ce a'a, wane ne ya ja mun ai wannan cutan, in wane bai zo garin nan ba da ba mu ɗauke shi ba, ko dalilin wane ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake hanawa a hadisi cewa mu daina cewa dalilin wane ne cuta ya tashi daga jikinsa ya shafe mu. Allah subhanahu ta'ala shine mai sanya wa wanda ya so cuta, mai ɗauke shi ga wanda ya so. Don haka dai bawa in ya zama ya miƙa lamarinsa ga Allah subhanahu wataala, ya yarda da duk ibtila'in da ya zo masa daga wajen Allah ne subhanahu wataala, sai ya zama yana da lada akan wannan ibtila'in ma da Allah subhanahu wataala ya yi masa. Wallahu alam. Walaqad afa ankum, Allah subhanahu wataala ya ce to kuma lalle Allah ya yafe maku. Akwai kissa shahararriya ƙarƙashin wannan wanda ta faru tsakanin Sayyidina Abdurrahman ibn Auf da Sayyidina Uthman, Allah ya kara masu yarda. A riwayoyinta da dama, daga cikin riwayoyin akwai riwayan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, wanda amma ba ambaci wane ne ba a wannan riwayan, wanda aka ce Sayyidina Uthman, Allah ya kara masa yarda, wani ya ce masa, ya zo ya tambayi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ko Abdullahi ibn Abbas cewa da Allah ka bani amsa akan Uthman, shin yana cikin wanda suka yi bai'a da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta shajara? Ya ce a baya ciki. Wanda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Ya ce to yana cikin waɗanda suka halarci Badru, waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi ma alƙawarin yarda? Ya ce baya ciki. Ya ce to yana cikin waɗannan wanda suka gudun nan a wannan a lokacin Uhudu ɗin nan? Ya ce eh, yana ciki. Ya juya yana murna ya ce eh, to amma dawo, ka yi tambaya uku kuma an baka amsa uku, amma suna da wasu abubuwa ƙarƙashin su. Na farko dai Badru, na'am bai halarci Badru ba, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa ganiman Badru haddashi, saboda ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Ruqayya da take ƙarƙashinsa a lokacin yake jinyanta, yasa bai sami tafiya Badru ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi a kaman ɗaya daga cikin wanda suka halarci Badru. Wannan kenan. Ya ce a shajara kuma baya cikin wanda suka yi bai'a, amma bai'an ai saboda shi ma aka yi. Saboda yana can a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi wajen mutanen Makka domin ya mufawada da su, ya sulhu da su. Jin labari kamar yadda ya zo a wata riwaya na cewa sun riƙe shi ko sun shiga cutar da shi radiyallahu anhu, shine dalilin da yasa aka yi ma ɗauki bai'a ɗin na mu'mini a wannan lokacin. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan haka, duk da haka kuma ba haka ba, ya ɗauki ɗaya hannunsa ya sa a ɗaya hannunsa, ya ce wannan kuma hannun Usman ne. Sayyidina Usman ya ce kuma hannun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi min hannuna. Na uku kuma shine wannan. Babu shakka eh da gaske yana cikin wanda suka juya, yana cikin wanda suka tsorata, to amma kuma ai ga yanan Allah subhanahu wataala ya ce yayi a faɗi a Alƙur'ani cewa ya yafe masu. Wala qasadakumullahu wa'adahu istahsunahum bi izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Walaqad afa ankum. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar da yafewan shi gare su. Saboda haka dai wannan dukkan sahabbai yardaddu ne wajen Allah subhanahu wataala, dukkan sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah yana mai yarda da su yardaddu ne, balle irin su Sayyidina Uthman Allah ya kara masa yarda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa alƙawarin aljanna Murhu yadkhul wa bashirhu bil jannati ala balwa tusibuhu. Allah ya kara masu yarda gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu bar abin da ya rage na lokaci dan tambayoyi, kuma ina roƙon a buɗe tambayoyi ga duk mai buƙata. Akwai wurin da zai iya nuna hannunsa, idan an gani sai a bashi dama ya yi tambaya kai tsaye, ba sai waɗanda suke aikowa a rubuce kaɗai za a karanta ba. Za mu iya karanta guda ɗaya ko biyu cikin wanda aka aiko a rubuce, sai kuma a buɗe wa mutane, wanda duk ya buɗe ɗaga hannu ya nuna yana son tambaya, shi ma a bashi dama. Na'am.
Maulana, tambaya ta farko tana cewa ni ne mahaifina ya rasu kusan shekara ɗaya kenan, yana ɗaukan pension tun kafin ya rasu. Yanzu ni nake tafiyar da al'amuran gidan da zawiyan gaba ɗaya, kuma ni malamin primary school ne, albashi na bai wuce 12,000 ba. Dole sai mun haɗa da pension ɗin shi sannan muke sayan kayan abinci. Shin yanzu menene hukuncin wannan kuɗin pension da muka riƙa amfani da shi?
To ai idan ya rasu, in yayi a waƙafi na wannan kuɗin, kuma kuɗin bai kai sulusin abin da ya bari ba, a matsayin kaman wasiya, ya yi wasiya cewa wannan kuɗin in ya zo a riƙa hidiman zawiya ko a riƙa hidiman su wane da wane da shi, kuma bai kai sulusin dukiyansa ba, to babu laifi. Ko a ce bai wuce sulusin dukiyansa ba, to babu laifi. Kamar yadda muka sani a hadisin Sa'ad ibn Mu'adh, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mashi umurni da wasiya cikin sulusi, ya ce wa sulusu kathir. A wannan kenan. A ko Sa'ad ibn Abi Waqqas. A wannan kenan. To amma idan ba haka ba, to wannan kuɗi na magada ne, bai halatta ya taɓa ba, wallahu alam. Na. Wato kuɗi za a raba wa magada ne, a basu haƙƙinsu, kowa a bashi gwargwadon haƙƙinsa, matuƙan dai ba mahaifinsu ya wasiya ba, kuma ko ya wasiya matuƙan bai wuce 1/3 na dukiyansa ba. Na'am.
Tambaya ta gaba ita ce wannan, aka ce wani bawan Allah ne ya kasance mutumin kirki ne, mutane sun shaida masa, mu ma duka mun shaida masa, amma sai ya shiga cikin wani mummunan hali, ya fara shiga lamarin zina, kuma duk sanda yayi yana dawowa gida ya ta nadama, ya ta kuka, ya ta shiga cikin yanayi. Bayan kwana biyu kuma sai ya sake faɗawa wannan abin, yana cikin damuwa matsananci. Shine muke neman masa ko akwai addu'a da za a iya bashi da zai iya tsira daga wannan.
To, addu'a ya yawaita istighfari, kuma wannan damuwan da yake ciki alama ne na imani. Allah subhanahu wataala ya tsirar da shi, ya kiyaye shi daga wannan jaraban, Allah subhanahu wataala ya kare. Wannan ya ci gaba da yawaita istighfari ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala mai gafara ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo ma irin wannan alfashin, to Allah subhanahu wataala ya rufa mashi asiri bai bayyana shi ba, to shi kada ya tallata kansa, kila ya tuba, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa.
Na. Maulana, wannan shi kuma tambayansa shine ya ce yana yin sana'a ne, yana ansan kayan sayarwa daga wajen wani bawan Allah wanda ba musulmi ba ne. In ya sayar sai ya bashi kuɗinsa. To sai hakan na faruwa ko da yaushe babu matsala, sai aka sami gobara a kasuwarsu, sai duk abin da ya samu yake da shi a shagon ya ƙone. Mene hukuncin wannan dukiyan da ya ansa na wannan mutumin wanda ba musulmi ba?
Ya danganta da mu'amalan da suka gina karɓan wannan dukiyan a kai. Idan tun farko sun gina ne akan kaman sharaka ne, cewan wannan zai yi kaman kiraba kenan, wannan zai yi bada dukiya, wannan zai yi amfani da jikinsa, kamar yadda ka sani, matukan ba da ganganci ba ne wannan wutan ya zo ya kama wannan dukiyan, to babu wani abu a kansa, ba zai biya ba. Amma idan ya karɓa ne a matsayin ya saya, bai biya kuɗin ba, an yi ciniki da shi amma akan zai biya, ana bin sa bashi, amma ya sara ne, ya saya ne, to anan ya riga ya zama nashi. Idan wani abu ya faru da shi bayan ya riga ya shiga hannunsa, yana shagonsa, to shi zai ba wani abu kuma anan dole zai biya mai kaya kuɗinsa, wallahu alam.
Na'am. Maulana, wannan shi kuma yana tambaya shin akwai wani hadisi ne ingantacce, har ana cewa a Sahihul Bukhari ne, wanda yake cewa annoba baya shiga garin Makka da Madina, yanzu kuma gashi ya shiga, wannan coronavirus ya shiga cikin garin, yaya za a Nasabta wannan hadisin da
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shakka ya ce at-ta'un ba zai shiga Makka da Madina ba, ya tasinin Makka da Madina daga ta'un, ingantaccen hadisi ne. Amma maganar a nan wajen shine at-ta'un ɗaya ne daga cikin nau'o'in annoba. Shi kalman at-ta'un ana amfani da shi da ma'anan alwaba, ana amfani da shi da ma'anan kowane ciwo wanda wasu ke ɗauka daga jikin wasu. Amma a ainihi at-ta'un a istilahin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istilahin shari'a, wani nau'in annoba ne wanda yake fito da ƙuraje a jikin mutum da ruwa cikin ƙaramin lokaci, sai su riƙa ruwa suna farfashewa, kwana ɗaya biyu mutum ya mutu. Wannan nau'in cutar da ya shahara a garin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi addu'a, ya ɗauke wa Allah ya ɗauke wa garin Makka da Madina wannan nau'in cutan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma nau'o'in annoba su alam. Dan haka wannan ɗaya ne kaɗai daga cikin nau'o'in annoba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bammana wa Makka da Madina, amma ba yana nufin kowane nau'i daga cikin sauran nau'o'in annoba ba za su shiga Makka da Madina ba. Ina ganin a ƙyale tambayoyi na karantawa, idan akwai masu tambaya kuma sai a ba su dama daga sauran masu saurara, dan mutane suna complain cewa ba su samun dama. Inda sauran masu saurara sai a ba su dama tambaya ɗaya biyu.
Na'am, akwai Zainul Abidin Barhama, sai ya shirya. Na'am, Zainul Abidin, bismillah.
Sai a buɗe mashi mic.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Na'am, Shehu, tambaya ta shine akan ayoyin Qur'ani da suka zo suke cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf, da kuma ta ƙarshe ta gabanta ita ma hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti, zuwa dai ƙarshe shi ma aka ce illa ma qad salaf. To shi wannan wanda ya zamanto salaf ɗin nan wanda ya wuce, in abun ya zo ya same su, za su saki matayen nasu ne ko dai a'a za su zauna da su akan ai an yafe musu a ƙarshen ayar? Wannan shi ita ce tambaya ta, Shehu. Na gode.
Network ɗina ya ɗauke, amma gashi na dawo. To wannan dai ayar, ayoyin suna maganan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala, matan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta mutum ne. Kuma kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma rada'a yana haramta abin da nasaba yake haramtawa. Duka waɗannan dai sun haramta ga mutum auren su. Wallahu alam, da yake tambayan bai riga ya kammala ba, network ya ɗauke. Na'am. Na'am.
Alƙali, alƙali, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Maulana, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Tambaya ta a gurguje, Maulana, ita ce wai kamar yaro wanda yake mukallafi haka ya balaga kenan, ya'ani kamar a ce misali wani ɗan shekara 15 ko 16, amma ya shiga munzali na zama mukallaf. To kuma sai ya sha azumi da gangan, ko kuma ya karya azumi, za a ce dai ba ma ya sha ba, ya karya azumi.
To lallai wannan ramuwar san ita, tun da dai balaga ta hau kansa, alƙalami ya hau kansa, sai ya rama azumi 60 ɗin nan, ko kuma akwai wani sassauci na ciyarwa ko wani abu makamancin haka? Jazakumullahu khairan.
To, akramakumullah, wannan ramuwan azumi ya hau kansa. To amma ya danganta da wannan yaron da tarbiyyansa. Idan ya zama wato an tabbatar da cewan iyayensa, gaskiya ka'ida dai zai rama azumi, kuma babu laifi zai iya ciyar da miskini 60, koko zai iya ‘yanta bawa inda akwai bawa ɗin. To amma dai shi har yanzu ya kamata a gallaza ma iyayensa, domin kila akwai matsala da cikin tarbiyyar iyayensa. Don haka ba laifi a ce a tilasta masa ciyarwan, sai ya zama iyayensa za su ciyar maimakonsa kenan. Tunda dai yana cikin ƙarƙashin kulansu har a wannan lokacin. Wallahu a'lam.
Na'am, sai na gaba.
Abin da na'am. Wani sarki a na'am.
Akwai Mujtaba Jara. Mujtaba Nuruddin Jara. Na'am. To an buɗe ma Abdulmalik, bismillah. Abdulmalik Abdullahi Ahmad. Abdulmalik Abdullahi Ahmad.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakullah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya na ita ce, wai shin hukuncin ganin wata wata ƙasa yana iya shafan wata ƙasa? Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To idan ya zama ya danganta, ka'ida ce ta matsalai na ahilla. Idan ya zama suna kan layi ɗaya na ganin wata, wato ƙasashen suna da kusanci da juna, babu shakka akwai hadisin Ibn Abbas da aka ga wata a Sham, ya ce ba za su ɗauki azumi a Makka ba da wannan ganin watan na su Muawiya ibn Abi Sufyan a Sham. Amma wannan saboda matsali ne na ahilla da suka bambanta. Watan tsakanin Sham da Makka a lokacin matsali na ahillan su akwai bambanci, don haka ba za su ga wata a lokaci ɗaya yanayi ɗaya ba. Amma idan ya zama matsali ɗin daidai ne, to ya wajaba a ɗauki wata tare da juna. Amma a ƙa'ida ba a ginuwa da ganin watan wani waje wanda matsa'insu daban da wajen da yake shi ma matsa'insa daban da wancan. Wallahu alam.
Na'am. Sai Abubakar Aminu Chubado. Na'am, Malam Abubakar Aminu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Prof, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Shin ya ake niyyar azumin watan Ramadan, kuma yaushe ya tabbata a niyyar azumin watan Ramadan? Assalamu alaikum.
Ana niyyar azumin watan Ramadana a zuciya kawai. In ka kulla a zuciyanka kafin lokacin fitowan alfijir na ranar 1 ga watan Ramadan cewan kayi niyya a zuciyanka zaka azumci watan Ramadan, shikenan niyyanka yayi. Dole dai kafin alfijir na ranar 1 ga wata ya zama kayi niyya a zuciyanka zaka yi azumi. Shi niyyan ibada gaba ɗaya a cikin zuciya ne, duk da niyyan azumi a zuciya yake, banda niyyan hajji. Niyyan hajji ne kadai ake so a furta shi da lafazi, wannan kuma yana da istisna'i, yana da wannan sharaf ɗin nashi na musamman. Amma banda shi dukkan sauran niyoyi a cikin zuciya ake kudurta su. In kai niyya a zuciya, niyyar ka tayi. Wallahu a'lam.
Sai Ismail Salisu.
Na'am.
Ismail Salisu, bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, barka da wuni.
Barka dai.
To, Malam, da Allah tambaya ta ita ce anan, meye hukuncin yin sallah da takalmi a masallaci?
To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi, ku saba wa Yahudawa, ba su sallah cikin takalman su da khifaf ɗinsu. Ya inganta. Amma nan malamai sun yi maganganu da yawa a cikin wannan, saboda wani lokaci ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah sai aka ga ya cire takalminsa. Sahabbai ma suka cire takalmansu. Bayan idar da sallah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ah, me yasa na ga kun cire takalmi da na cire?" Suka ce, "Har mun ga ka cire ne." Ya ce, "A'a, ni mala'ika Jibrilu ne ya zo ya faɗa min akwai najasa a takalmina, shi yasa na cire." To saboda kaga a nan, duk da misali akwai wancan hadisin na Ummu Sulaim, yutahhiruhu ma ba'dahu, inni imra'atun utilu dhayli wa amshi fil makanil qadhir, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata yutahhiruhu ma ba'dahu. To a nan ba za a ɗauki wannan hukuncin ba, saboda gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da najasa a takalmin, duk da kuma ya taka wajen da ba najasa bayan taka inda ke da najasa din. Dan haka malamai suka ce, to tun da kai ba ka da mala'ikan da zai faɗa maka takalminka da najasa ko babu, to mafi kyau ka tabbatar ka cire takalminka kafin ka shigo masallaci. Tabbatar da na ƙasan shi cewan yana cikin tsafta, kuma masallaci babu kafet. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallatai babu dardumai, amma yanzu an sa dardumai a masallaci, in mutum ya taka da takalmi zai kazantar da su. Dalilin haka aka ce ba za a yi ba. Amma in ya zama a ƙasa ne za ka yi sallan nan babu darduma, kuma ka tabbatar da ba najasa a takalminka, to babu laifi ka yi sallah da takalminka. Wallahu alam. Za na ganin za mu haƙura haka nan da waɗannan tambayoyin. Karfe 6 ta yi. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.